Duk wanda ya bi malaman ga guda huɗu, Imamu Abu Hanifa shine wansu, Imamu Malik shine kabi mai, Imamu Shafi'i kabi musu, sannan Imamu Ahmad ya ce wallahi duk abin da sun ka sadu da shi kana saduwa da shi. Ku wai ba ku san in kun ka soki Imamu Abu Hanifa ba, ɗaya kuke da wanda ya soki Maliki wai? Ko ba ku da labari wai? Ko ba ku san cewa in ka soki Imamu Shafi'i ko Abu Hanifa ba, ɗaya kake da wanda ya soki Malik? Wannan matsala da kuke son ku jiho mabiyanku, ina jin wani bawan Allah yana bayani cewa wai abin nan Malam Sama'il Idris da Malam Bakar Gumi sallama guda suka yi, a ga abin nan qablu suka yi, a sadalu suka yi, mina na suka yi. Kai ana ma manzon Allah ya yi. Kaga kai matsalan ma addini ko baka santa ba, wallahi baka kusa inda an kai ba. Kai ana magana annabi ya yadda ayi, kai kana magana wani gawa da yayi, to annabi ya yadda ayi, to ana cewa ba ayi kuma. Kaga akwai aiki ga malamai fa, wanda bai iya bambanta annabi yayi don abin nan Abakar Gumi bai, Malam Abubakar Gumi bai ba, yana zama hujja. Don Malam Sama'ila bai ba, yana zama hujja. Idan annabi ya yi, to kuma ina za ka yana matsayin ka ahli sunna? Kaga kai izalan ma baka iya ta ba, wale ko fahimtar ta baka yi ba. Wala ina kawo fahimci izala, duk wannan surutu da ka zubo ba kai ne. Annabi ya ce ma ana fihi wa ashabi, ma ana fihi wa ashabi. Imam Maliki ya ce ku ban mutane su yi aiki da abin da ya hito daga manzon Allah, don ban samu duka ba. To kana ka muna wai Abakar Gumi sallama guda ya kabi wannan, kaga ya nuna izala sai ke ta tsaye, ɗiyanki ba su santa ba. Duba izala, ɗiyanki ba su iya ki ba wallahi. An ga cewa aje bid'a a tsaye da sunna, to baki ba ɗiyanki tarbiya ba wanda ya kamata. In dai izala ne tuna cewa Abakar Gumi kaza ya kai, to annabi yayi, to mi an magana kuma? Wallahi kuna da aiki ja, saboda yan izala ba su iya izala ba wallahi, ba su santa ba kuma ba su iya ta ba. Kamar yanzu yan ɗariƙa yanzu na ba a iya ɗariƙa ba, ba a santa ba. To kaga ɗan ɗariƙar Tijjaniya da ganga, don Allah, don Allah, mi kai biri ga rawani, biri na yau rawani yasa alkibba ce sallah zai bai. Don Allah mina na wanda ya gane biri na yana biya tai, to wanda bai gane ba wa? To wani kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya da ganga wai ba, duk shahunan ka babu wanda ya da ka riƙa ganga ba ka kiɗa ta. To wallahi haka yin izala musu, izalan ma ba su iya ta ba, ba sai mun karanta su ba. Wallahi babu gudu babu ja ba, in ɓaci in ƙazahi, duk abin da za ku yi sai mun karantar da ku Allah ya ce, annabi ya ce. Wani ƙasan warkon da'awa haka za mu koma kamar warkon da'awa, Allah ya ce, annabi ya ce, ko ka ɓaci uwayen mu ka gani da mu da kai waƙa albarka, da ɗiyanmu da ɗiyanka waƙa albarka, mu zuba zuwa. Amma wallahi akwai shirme cikin yan izalan mu, akwai jahilci oba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Don haka ya jama'a musulmi, matsala aikin hajji wallahi yana buƙatar karantarwa. Kun ga wasu jihohi sun ci gaba, idan lokacin hajji ya yi kusa za a ɗebe alhazai waɗanda za suna, sai a buɗu malamai masana. Ku basa malamai masu ta'assubanci ga addini su ƙi ci gaba, su hana a ci gaba. Wallahi ka kusa su. Duk malamin da adda ta'assubancin ƙungiyanci to ba a sa shi, saboda wallahi sai saboda ta'assubanci sai ya jaye hukuncin Allah kuma ya jaye hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku sa malamai masu adalci, masana alkitabu wa sunna, masu adalci ga al'umma, masu adalci ga ilimi, su karantar da al'umma. Aikin da wani zai yi tsaye shi fatawa ce ba a yi, wallahi ana yi. Kuma duk za mu cimma waɗannan darussa, za mu yi bayani ɗai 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 inda mai mutunsa da ya ce ba a yi amma ana yi, domin annabi ya yi kuma ya yarda a yi. Za mu cimma irin waɗannan da yawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To bayan wannan hukuncin umra kamar da ya gabata, amma al'umratu fa ikhtulifa al-ulama'u fi wujubiha. Amma ita umra Malamai suna da musanya ilimi, sun daɗa junansu sani a cikin wajabcinta. Faminhum man qala, cikin su akwai wanda ya ce innaha wajibatun, wajibata. Wani ya tsaye umra wajibata, kana ji da kyau ko? Wa minhum man qala innaha sunna, wani ce a'a, ba wajibata ba, sunnata. Mai yawan ahkamu na fiqhiya suna kamar layata, sai wani ya ce layya wajibata cikin malaman mu na sunna, wani sai ya ce a'a, sunnata, sai wani ce a'a, sunnata muakkada. Saboda kowane malami da ƙarhin ilimin da Allah ya bashi na hujja. Wa min daga cikin su man farraqa bainal makki wa ghairihi, wani ya ce wanda an Makka daban, wanda ba Makka ba daban. Faqala wajibatun ala ghairil makki, wanda ba Makka yake zaune ba, musulmin da ma Makka yake zaune ba, irin mu da aje ga, to umra wajibata. Wa ghairu wajibatun, ba wajibata ba, alal makki, ga wanda an Makka. Sai mabiyi baka san da ahkamun fiqh suna da irin waɗannan harsan damu ba. Ka ji malami ya yi fatawa, wani malami ya saba mai, ka ɓaci uba ne. Don ɗaya harka addini ba takata ba. Sama Shehu Usmanu ya ce alamar duniya ta kusa tashi, jahilai su sa bakin su cikin matsalar karatu. Bid'a na kuke yi, wallahi bid'a. Ka tashi zuwa makaranta, ɗauki ahalarinka da ushumawinka, ka je ka karanci Izziya ka da risala ka waɗanda aka yi ƙasar ga, ka ƙare haka shigar waɗanda ba a yi, ka san wanda duniyar ilimi take, don ka taya daga baƙauye, ka taya daga wawa. Amma in ba haka ba, kana rubutu wale sai a gane cewa kai ba ƙaramin sakari ba ne ga addini, baka ma san addininka ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Malam ya ce wa rajihu indi, ni dai a guna abin da ya fi, annaha wajibatun al makki wa ghairi. A malam ya ce shi wuri ne umra wajibata ga wanda an Maka, ga wanda ba mutunan Makka ba. Idan umra ta zan wajiba ga mutunan Jega, to me hidda mutunan Makka? Addinin Allah ba gudana ba. In Allah zai magana ba cewa kai innal muslimina wal muslimat, ba haka Allah ke cewa ba? Ya yadda mutunan Makka, ya yadda mutunan Jega. Amma in ka karanci Muhtasar, su fatawarsu a'a, umra sunnata maya guda marratan, hajji farilla ne maya guda marratan, shikenan. Lakin wujubiha asghar, sai ce ƙaramin wajabci na, ba ba ba. Ka dan akwai kafirci ƙarami, akwai kahirci babba, akwai shirka karama, akwai shirka babba, akwai ƙarya ƙarama, akwai ƙarya babba. Ka gane ko? Yanzu wanda yawa Allah ƙarya ba ɗaya yake ba ga wanda yawa manzon Allah ƙarya. Wanda yawa manzon Allah ƙarya ba ɗaya yake da wanda yawa uba ne ƙarya ba. Don haka ya mabiya ƙungiyoyin addini, wallahi jahilci bai addini. Ku dangana ku te zuwa karatu, ku bari in siyasa ta zo nan kuka soki burutsuwar kun haga dama ku yi. Amma wallahi wurin karatu kana wa da kaga dama kana zama kahiri ko ka zan fasiki in baka yi hattara ba. Abin da baka san kai ne ba, bari shi kanka ciki ne. Don haka za akwai wajabci ƙarami, sai ya ce to wannan wajabci ƙarami na, umra wajiba ta karama, hajji shi a wajibi babba. Kaga muna da irin waɗanda aka kama, akwai tahallulul asagar, akwai tahallulul akbar. Dole kai za ka san su menene tahalluli asagar ga mai aikin haji, menene tahalluli akbar. Akwai tahallulin da in kai komi ya halatta gare ka, da sa taguwa da sa wando da sa turare, amma ban da jima'i, banda saduwa da matarka. Akwai tahallulin da in kai har matarka ya halatta ka sadu da ita. To dole addini yana da ƙa'ida ta karatu. Ba kai mabiyi ba, baka da aiki sai rubuce-rubuce da ɓacin mutane, ahalari baka iya ba. Ai kaga akwai ban tausayi gare ka. Allah ya shirye mu mu duka.
Malam yake min wajibil hajji, tana ƙasa daga wajibcin hajji. Don haka sai wasu malamai sun ce kai, sunna ta mu'akkada. Kaga dai ba a kai ta wajabci ba, an rage mata lamba. In tana da level 10, to an mashe ta 8 misali. Li'anna wujub al-hajji, domin wajabcin hajji fardul mu'akkada, ita farilla ta mai ƙarfi. Li'anna al-hajja, domin hajji ahadu arkanil islam, ɗayan rukunin musulmi, bi khilafil umra, saɓanin umra. To insha Allah sai tsokacin da zan ruhewa da shi akan tambayar wani bawa Allah da yake cewa wai me yasa na laƙe ma 'yan Jos, na laƙe ma 'yan Jos. To an da zan baka dalilin laƙe ma 'yan Jos, duk laƙewa da ni musu ko shekara 5 ba a yi ba, amma su laƙewar da sun ka 'yan izala 'yan uwansu suna kahirta su ya yi shekara 23. Duba, muna lahiya lau, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, masallacinmu guda, makarantarmu guda, komi namu guda, wa'azinmu guda. Da ranar aka sun ka ce a ba karɓa sallama, sun ka shekara 23 suna kahirta musulmai. Nisa ba ka yi magana ba. Sannan yanzu kuma ko shekara 5 ba mai yana cewa ga laihinsu, ga ɓannarsu, ga laihinsu, ga ɓannarsu, kuma yana sa hadda kaina, nima ban hadda kaina ba, amma ka ga laihina kan matsu yanzu ni ko shekara 5 ban ba, amma ka ƙi ganin laihinsu shekara 20 da wani abu suna kahirta mutane. Kuma an ga dawo sun ka ce an yi sulhu, kuma sun ka tada sulhu, ashe ƙarya ta. Malam Yusuf san baka saurari karatu ne, na tura ina cikin wanda sun ka iza shi. Babu dalilin ka kare malaminka ka ƙi kariyar shari'a. Don haka ka ji dalilin da yasa an ka liƙe ma 'yan Jos, kuma ba a bari laƙe ma sai sun yi wa da Allah ya ce ta tafi a ila amrillah. Wanda ya ƙi yadda, Malam Sani ya faɗa ma duniya bai yadda da sulhu ba, shi ya faɗi. Na ji wani malami mara tsoron Allah yana kariya ƙarya, shi ya faɗi bai yarda da sulhu ba, bai yarda, shi ya faɗa. Mu kuma Allah ya ce mu ya kai sai ya dawo. Hatta tafiya ila amrillah, kun san ayar ga. To kaji dalilan laƙe musu. Amsa ta gaba wadda zan sake basuwa, watan shine wannan addini da kuke gani ya jama'a, ba a gina shi da ɓace-ɓace ba, ba a gina shi da ainihin rashin gaskiya ba. Addini ne na adalci, kowa kai mai adalci. Annabi ya ce ko sala sama ko faɗi mata ya swata sai ya ƙille mata hannu, ba iya adalci a nan ba. To sai gaji mutum ya toyo wai gidan rediyo wai yana kariyar Malam Sani Yahaya, ba yana kariyar Allah ba, ba yana kariyar manzon Allah ba. Don Allah wurin gaba a sha ƙasa ba. Eh, wallahi ba ka iya kare Malam Sani Yahaya, wallahi ba ka iya. In kuma kana iya, ga nan ga mai duk inda ya yi gaskiya kana iya kare shi nan, amma inda bai yi gaskiya ba wallahi ba ka iya kare shi. In kuma kana iya, ga mu ga hili ga mai doki. Wannan shine takaitaccen dan martani wanda martanuka na nan ta yi insha Allah ba guda ba. Na gaya muku gadan gadan na rance da Allah ban kwana ina tsoron ɗaya daga cikin ku ba. In baka sani baka sani, na riga na gaya muku, na duniya ta shirya, ta shaida na shirya. Duk malamin da zai zo shi ya mu shi buroka ko garin mu shi buroka, na rance da Allah sai na mai dan mai sahihi, babu wani gudu, babu ja da baya. Kuma akwai abin da za ku ɓallo ruwa da yawa ta yi. Ba na gaya ma ba, akwai abin da in ni sai ta girgiza, ko yanzu ba ta girgiza ba. To ko yanzu akwai suna nan da yawa. Jiran ne kai wanda zai halbi makami in caɓe in halba mai, in halba mai nau. Kuma ku jira ɗaya ku gani, na yi tanadi, ba wai wargi nake yi ba. Wanda ya san ni ya san ƙa'ida ta, ya ɗan bakin gaskiya nake yi. In ni ce zan yi, zan yi, sai dai wani hukunci daga Allah. Ba da za a yi mu zauna kuna gana kuna gasa muna aya ga hannu, ku kahirta matan mutane, ku kahirta limaman mutane, a amshi kuɗin mutane da suna a gina masallaci, watsa da suna a yi ciwa-ciwa, a ce mu ƙyale. Na rance da Allah ko harbi ya kashe mu haɗa ma ba daidai na ba. Kai abba ka san abin da kake ciki ba, shi a dalili.
Ba wata ƙungiyar Jos ba ta da wani ƙarhi in ba Ƙur'ani da hadisi ba. Idan tabbashi ta zan ɗiyar raguwa, wallahi ba ta da ƙarfi. Ƙarhin malami Allah ya ce, annabi ya ce. Tunda aka ce son rai za a yi, to ina ƙarhi? Babu ƙarhi wallahi. Don haka wai ba wata barazana da za a waye musu ha. In dai faɗa za a yi, bakin ga zai faɗa kuma hujja za a magana, to babu wani ɗan macin da ya isa shi mana barazana mu ƙyale shi. Abin da muka jira, ka faɗa mu ɗoka, mu ma mu faɗa ka ɗoka, sai a bar duniya ta zan alƙalai a kai. Amma wallahi ba za a koma ba mu koma yadda a jiwa al'umma musulmi cikin wannan bala'i da wannan musiba. Sai mun shekara 12 a da a ce an gane wuta an kai. To ba mai yadda da wannan makautar tattawa, wala ba mai yadda. Kai mai kariyar Qur'ani da hadisi, ka ci gaba da kariya. Su masu kariyar malamai su ci gaba da kariya. Wallahi ba ka iya kare malamin kowa, amma kana iya kare Qur'ani da hadisi, kuma Allah zai taimake ka. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Don haka ga ɗauki akwai wata barazana, akwai wata fafaraganda ko ɓaci ko ƙazari, duk abin da za ka ce min, ka ce min. Ni wanda ka yi da ka bari duk ɗaya garar. In ka gana cewa da kibari, eh, na san wanda kuke, na daɗe cikin ku, na iya ku, ni ma na iya wannan banga ta izala. Duba, na iya wannan kakari da wannan banga ta izala. Kwanaki wani wai daga abin ga yake da suna, daga Lagos, wai yana makabala ni cewa ni ban makabala da kai, da malaman ka ne kai. Don duk malaman ka na san sadda ba su da matsayi cikin izala, na san sadda kurutana da malaman ka ne kai. Wanda na bincika, ashe yaron ma ban tausayi gare zaninin ne wallahi. Ana ma zargi ne, ashe ba ko ba daidai yake ba. Sai kaga irin ta ka haito ka ce ya makabala, ashe kai zargagge ne ba. To ina makabala? Tunda babu imanin da za ka kare Qur'ani da hadisi, sai dai ka kare ƙungiya. Na rantse da Allah, duk wanda bai da imanin kare Qur'ani da hadisi sai dai ƙungiya, wallahi ba mutumin ƙwarai na ba. Kuma mu zuba zuwa ku gani, babu cin mutunci, iyaka mutum ya faɗa mu faɗa. Na maimaita wannan magana. Amma wallahi duk Najeriya babu ɗan izalar da ya isa ɗan Jos ya faɗa ya ce ban faɗa. Wallahi kayi ƙarya, kayi ƙarya, ƙarya ka kuma ta yi ƙarya, kuma kawa Allah ka jaraba a gani. Wannan shine ƙarshen lacca ta ta yau, sai kuma zuwa Alhamis in Allah ya kai mu. Allahumma salli wa sallim ala abdika